Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Assalamu alaikum. Barkanmu da sake saduwa da ku a wannan lokaci. Har yanzu muna cikin littafin Zaɓin Raina wanda yake mallaki ne ga Sis Naja, yanzu ko za mu ci gaba. Kusan a tare suka isa gida lokacin ana gab da ta da sallar azahar, don haka da Anwar ba su shiga gidan ba, suka wuce masallaci inda Mom da Zee ne kawai suka shiga cikin gidan. Suna shiga, Mom kiran Mami ta yi ta fara shaida mata yadda abin ya faru, nan Mami ta ce mata ga ta nan zuwa. Suna gama wayar nan Mom ta wuce ta ɗauro alwala don ta gabatar da sallah. Zee tana shiga room ɗinta, saman gadonta ta faɗa ta shiga rusar kuka da ta rasa shin na farin ciki ne koko na tausayin Anwar ne akan irin ƙoƙarin da ya mata wajen ganin ya ƙwato mata haƙƙinta. Sai da ta yi kukan mai isarta sannan ta miƙe da ƙyar ta shige toilet don ta watsa ruwa. Sannan ta ɗauro alwala, bayan ta shirya ne ta gabatar da sallah a zahar ɗin. Ta daɗe zaune a saman dadduma tana nuna godiya ta ga Ubangiji akan taimakon da ta samu daga gare shi, don ta san duk abin da ya faru ƙarfin ikonsa ne kawai da kuma taimakonsa ya sa ta fita daga hannun wannan azzalumin da ya canja mata rayuwa zuwa baƙa. Tana nan a zaune Mom ta shigo ta same ta, kallonta take yi cike da jin tausayin ‘'yar ta, ta ce, "Zee, ki fito ki yi lunch kin ji?" Daga kai ta yi ta kalle ta sannan ta ce, "To Mom, gani nan zuwa." "Ok, sai kin fito." Nan Mom ta fita, miƙewa ta yi ta cire hijabin da ke jikinta sannan ta fito falo inda ta ga su Mom da Dad a can dining suna cin lunch ɗinsu. Nan ita ma ta tafi cikin sanyin jiki ta ja kujera ta zauna. Mom ce ta ce, "Ki zuba abincin mana ki ci." A hankali ta ce, "To," tare da satar kallon Anwar da yake cin abincinsa hankali kwance. Kula ta janyo ta ɗan zuba kaɗan, nan ita ma ta fara tsakura tana ci. Gaba ɗaya ba ka jin motsin komai in ba na cokula ba. Dan ne ya fara tashi ya ce, "Ina son magana da ku ga baki ɗayan ku a main falo idan kun gama cin abincin." "To," suka ce, nan ya juya ya tafiyarsa. Yana tafiya Anwar bayan miƙe, juya cokalin kawai take yi cikin ranta tana addu'ar Allah ya sa Mom ta tashi ita ma ta samu ta miƙe, don ga baki ɗaya ba ta jin daɗin cin abincin kwata-kwata. Tana cikin addu'a ne Allah ya taimake ta Mom ta miƙe tare da cewa, "Ki ci abincinki a natse, in kin gama sai ki fito." Murmushi ta yi sannan ta ce, "To Mom." Mom na tafiya kamar daman ita ma jira take yi, nan ta miƙe ta bi bayanta. A main falo ta same su duk zaune inda Hajiya Jidda da bata daɗe da isowa ba suna gaisawa da Dad. Cikin sanyin jiki ta isa wajen tare da rakuɓewa kusa da kujerar da Mom take zaune, sannan ta gaishe da Hajiya Jidda, nan ta amsa mata cikin sakin fuska da fara'a. Bayan an gama gaggaisawan ne ga baki ɗaya wajen ya ɗauki shiru ana jiran abin da Alhaji Muhammad zai ce. Shiru ya ɗanyi na ɗan lokaci sannan can ya ce, "Alhamdulillah, da farko zan fara godiya ga Ubangijin da ya taimaka mana gaskiya ta yi halinta. Sannan ina gode ma ɗana Anwar akan namijin ƙoƙarin da ya shiga ya fita wajen ganin ya tsaya akan gaskiya, ko da a ce ba akan Zainab bane ba, tabbas na san halayyarsa ce taimakon masu gaskiya wajen ganin ya ƙwatar musu haƙƙinsu." Nuna Zainab ya ce, "Ke kuma inda a ce ba Anwar, kina tunanin akwai wanda zai iya tsaya maki har ya ƙwato miki haƙƙinki?" Girgiza kai Zainab ta yi ba tare da ta yi magana ba. Ci gaba ya da cewa, "Yanzu gashi na rashin jin maganar iyaye da kika yi, wa gari ya waya. Ki duba ki ga yadda suka yi amfani da damarsu suka wulaƙanta ki, suka mai da ke ƙasƙantacciya a hannunsu. Yanzu ga kinan kin zama ƙaramar bazawara da ƙananan shekarunki a ce kina zawarci. Ba na ce ba ko da hakan ƙaddara ce, amma ke ce sila faruwar komai. Don haka wannan ya zama darasi a gare ki, ko kuma ai jikinki ya faɗa miki a gaba in ma baki ji abin da muka gaya miki ba." Nuna Anwar ya ce, "Duba ki ga lokacin da na so in yi maki gata in haɗa ki aure da Anwar, kika ƙi. Abin ya bani mamaki sosai. Shi bai ƙi ki ba don ya zarta ki komai, saboda Anwar namijin gaske ne, amma sai ke yar ciki na za ki ƙi mun biyayya. Yanzu gashi nan wanda kike ƙi ɗin shine ya tsaya miki ya ƙwatar miki 'yancinki. Ba na son sa kaina a wannan case ɗin, amma Anwar shine ya zo ya same ni ya roƙe ni muka je gidan su Khalil muka sanar da iyayensa halin da ake ciki. Wallahi ina alfahari da shi ko bayan raina, shi ɗin mutum ne wanda yake ƙoƙarin kare min martabata da kuma mutuncina. Na gode wa Allah da ya bani shi a cikin zuriyata. Anwar, ina maka fatan Ubangiji ya zaba maka mace ta gari." Mom da Mami ne suka amsa masa da amin. Juyawa ya kalli Zee ya ce, "Hannunka baya taɓa ruɓewa ka yanke shi ka jefar. Ba don haka ba wallahi tallahi Zainab zaki sha mamakin abin da zan yi miki."
Amma ba komai, ke ma Allah ya zaɓa miki miji na gari. Sannan bayan kin gama idda, ban yadda ba ki ƙara wata ɗaya a cikin gidan nan ba tare da kin fito da mijin aure ba. Dole ki fito da miji ki yi aure, dan shine mutunci da kuma darajarki. Mom ce ta ce, "Aure kuma? Haba Alhaji. Ba ma za a bari taban da yake cikin zuciyarta ya gama gogiya ba?" Ɗaga mata hannu ya ce, "Babu ruwanki a cikin wannan maganar. Ke ko baki ji me na ce miki bane ba?" Cikin sauri ta ɗaga kai tare da ciya, "To." Nuna Anwar da mami yayi ya ce, "Ku zama shaida, wata ɗaya ban yadda ta ƙara ba bayan ta gama idda ba tare da ta fito min da mijin da za ta aura ba." Mami ce ta ce, "Amma Alhaji, da an taimaka mata an bar ta ko shekara ne ta yi, wallahi ban amince ta fi mun wata ɗaya a cikin gidana ba ba tare da ta fitar da miji ba. Wato ku kuke ɗaure mata gindi tana yadda ta ga dama ko?" Gabaki ɗaya wajen shiru suka yi ganin yadda Dad yake neman ɗaukar zafi, nan kowa ya shiga jinjina maganar Dad a cikin ransa. Zai ƙara sautin kukanta ta yi, tana so ta faɗa masu ba ta da iddar Khalil a kanta, amma jin abin da Dad ya ce ya sa ta fasa, don ta san idan ya ji ba ma zai bari ta ƙara ko wata 2 a gaban shi ba, zai ce sai ta yi auren. Kallon su ya yi ɗaya bayan ɗaya, sannan ya ce, "Akwai mai magana?" Shiru suka yi, nan ya ce, "In ba mai magana to kowa zai iya tafiya." Zai ita ce ta fara saurin miƙewa ta bar wajen, inda Mom da Mami suka miƙe su ma suka koma part ɗinsu. Dad kallon Anwar da yake shirin barin wajen ya ce, "Anwar." Ɗagowa ya kalle shi tare da cewa, "Na'am Daddy." Miƙewa Daddy ya ce, "Mu je mu baka wani saƙo ka kai mun banki." "To," ya ce, sannan ya bi bayan Daddy. Zai tana shiga room ɗinta, saman gadonta ta faɗa ta ci gaba da rizga kuka. Tabbas ta san duk abin da Dad ya faɗa laifinta ne, sai dai abu guda ɗaya da yake ƙara ɗaga mata hankali, da ya ce da ta gama idda ta fitar da miji ta ya aure. Wato zamanta ma a gidan baya so kenan. Cikin kuka ta ce, "Me yasa Dad zai min haka? Ya Ubangiji, ga ni gare ka, ina neman taimakon ka, ka taimake ni kamar yadda ka fitar da ni a cikin case ɗin da na shiga a kwanakin baya." Mom kallon mami ta yi daga baki ɗaya ta shiga damuwa, ta ce, "Momin Zi, ban ga abin damuwa cikin wannan maganar da Alhaji ya yi ba. Idan kika yi duba da a cikin fushi yake, shi yasa ya yi maganar, amma ke kanki shaida ce, kin san yana da sauƙin kai, kuma da ya sauko shi kenan komai zai koma normal." Murmushi momi ta ce, "Haka ne mami, Allah dai ya sa ya sauko ɗin ya janye maganar, amma yarinyar daga dawowar ta gida har ya fara maganar aure, haba dan Allah. Ki bar shi dai kawai ya huce ɗin, ni na ce miki zai sauko. To Allah dai ya shige mana gaba gaba ɗaya. Amin ya Allah." A can ɓangaren Khalil, ko da ya bar kotu direct gidansa ya wuce, a falo ya yada zango, nan ya kwanta ƙasa saman lallausan kafet ɗin da yake shimfiɗa a falon. Bin ko ina yake da kallo, idanuwansa suna yi masa gizo inda yake ganin Zi. Ƙwalla ce ta cika masa ido, ya ce, "Me yasa Anwar ya min haka? Me yasa ya kasa gane ina son Zainab? Yanzu ita ce zaɓin raina. Me yasa ya saka iyayena a cikin maganar alhalin maganar bata shafe su ba?" Ɗaura hannuwansa ya yi a saman kai don shi bai damu da cin mutuncin da aka yi mishi a kotu ba. Abu guda ya fi damuwa da shi shine yadda aka yi saki Zainab. Murmushi ya yi wanda ya fi kuka ciwo, ya ce, "Shi kenan, yanzu Anwar shine ya winning ɗina. To me yasa na bari na rabu da Zi ba tare da komai ya shiga tsakaninmu ba tsawon wata 4?" Tashi ya zauna tare da dafe kansa ya ce, "Wannan wace irin rayuwa ce? Yanzu shi kenan na yi biyu babu." Tuna waye da maganar da mahaifiyarsa ta yi a gaban kotu, nan ya girgiza kai tare da miƙewa, yana jin ƙuna a cikin ransa ya shige room ɗinsa. Direct toilet ya wuce, ya haɗa ruwan mai zafi ya shiga gasa jikinsa da shi. Duk inda yake masa ciwo sai da ya gasa inda shatin bulalar ya kwanta, ya daɗe yana gasa jikinsa sannan ya shiryawa ya bi lafiyar gado ya kwanta tare da kashe wayoyinsa ga baki ɗaya, don ko gidansu baya jin zai iya zuwa, gudun kar ya je ya tarar da su Abba su ƙara masa wani zafin akan wanda yake ciki. Gab da magariba mom ta shiga room ɗin Zee. Kwance ta same ta ta zuba ma waje ɗaya ido, yanayin ta kawai zaka kalla ka gane cewa ta sha kuka iya iyawarta. Daga gefen gadon mom ta zauna tare da kiran sunanta, ɗago kai ta yi ta kalle ta ba tare da ta amsa ba. Cikin damuwa mom ta ce, "Don Allah kar ki sa damuwa a ranki Zainab. Godiya ya kamata ki yi ma Ubangiji da gaskiya ta yi halinta, kika kuɓuta daga hannun wancan azzalumin. Ya kamata ki cire komai a ranki ki dawo ki fara sabuwar rayuwa tun daga ki tare da iyayenki da suka fi kowa son ki a duniya." Dan guntun murmushi ta yi ta ce, "Haka ne mom, sai dai bana jin farin ciki na zai iya dawowa. Ki duba ki ga Dad da ya Anwar duk sun ƙi su sake mun, har yanzu fushi suke yi da ni." Anjuwa ya ce miki fushi suke yi da ke? Inda a ce ba su huce ba, kina tunanin Anwar zai amince ya tsaya miki a kotu ne?
Ba haka Anwar yake ba, shi mutum ne mai sauƙin kai, sannan mahaifinki shi ma baya fushi da ke, kawai dai yana tauna tsakuwa ne don aya ta ji tsoro. Hawaye da suka shiga gangarwa daga idanunta. Ta ce, "A mom, kina ji ma da cewa yayi da na gama idda in fito da miji in yi aure, ta ya hakan za ta kasance? Wane ne zai so na a haka?" Shafa kanta ta yi ta ce, "Zai na faɗa miki don har yanzu yana cikin ɓacin rai ne, amma na tabbata da ya huce zai janye maganar auren nan." Cike da gamsuwa da maganar mahaifiyar tata ta ce, "To mom, Allah ya sa hakan. Amin, yanzu dai tashi mu je falo don ban son wannan zaman kaɗaicin da kike yi ke kaɗai, kin san condition ɗinki. Da daddare Dr. Saina za ta zo ta ɗan duba ki, fatan mu dai Allah ya baki lafiya." Kallon mom ta yi cike da mamaki ta ce, "Gwaji kuma? Me Dr. Saina za ta zo ta yi mun? Gwajin ciki mana." "Ciki kuma, mom?" "Eh man, cikin wancan mugun idan akwai." Har ta buɗe baki za ta yi magana sai kuma ta fasa don bata san abin da ma za ta faɗa ba. Kuma idan har ta faɗa ma mom ba ta da iddar Khalil, to sai Dad ya sani, sannan komai zai iya faruwa. Don haka ta bar abin a ranta kaɗai, ta yi shiru kawai tana kallon mom ɗin. Nan mom ta ja ta suka fita falo suka zauna, haka ta yi ta janta da hira jefi-jefi suna kallon wani tsohon Indian film har sai da aka fara kiraye-kirayen sallan magariba, sannan suka tashi kowa ya nufi ɗakinsa. Ko da ta yi sallan magariba tana nan a zaune saman dadduma tana azkar. Mom kusan sau biyu tana leƙowa ta gab dai bata sa damuwa a ranta ba. Ba ita ta tashi ba har sai da ta yi sallar isha'i sannan ta tashi ta ninke daddumar. Nan mom ta shigo ta ce, "Zainab, ki fito ki yi dinner." Juyawa ta ta kalle ta ta ce, "Mom, dinner kuma?" "Eh mana, ko ba yanzu ba, wallahi mom na ƙoshi, ba na jin yunwa, ke fa kin ji tsiyarki kenan." Shiru ta yi ta ce, "To shikenan mom, gani nan zuwa." Mom da kanta ta yi serving ɗinta. Tana cikin yin dinner ɗin Dr. Saina ta zo, zama ta yi a falo suka gaisa da mom. Zai tana jin su, mom tana faɗa mata abin da za a yi mata. Bayan ta gama cin abincin, tasowa ta yi ta dawo falon nan ta gaishe da Dr. Saina. Bayan sun gaisa nan ta ɗibi jininta a sirinji ta ba ta wata 'yan roba mai murfi ta ce ta je ta yi fitsari ta kawo mata. Zuwa ta yi ta kawo mata, sannan Dr. Saina ta yi masa sallama ta tafi. Tana tafiya Zima miƙewa ta yi ta ce, "Mom, bari in je in kwanta, bacci nake ji." "To shikenan Zai, sai da safe, ki sha dai maganin ki kafin ki kwanta, kar ki manta." "To mom." Tana wucewa nan mom ta bi ta da kallo har ta shige, sannan ita ma ta miƙe ta kashe kallon ta nufi hanyar part ɗin Dad. Tana shiga room ɗinta, kayanta ta cire ta yi wanka. Bayan ta fito shiryawa ta yi cikin shirin bacci, sannan ta sha magani ta bi lafiyar gado ta kwanta, don a lokacin idanuwanta har limshewa suke saboda baccin da take ji. Nan da nan bacci kwa ya awon gaba da ita. Washe gari Khalil yana fitowa daga wanka, hasken da ya ga wayarsa tana yi ne ya sa ya gane an mishi miss call. Don haka yana gama shiryawa wajen wayar ya nufa. Ganin two miss call ɗin Abu ya sa sai da gabansa ya faɗi. Cikin sauri ya dialing ɗin namba ɗin shi. Abu yana yin picking nan ya ɗan risina yana gaishe shi. Tun kafin ya yi magana Abu ya ce, "Wato ka gudu ko? Wayar ma ka fi ƙarfin ka ɗaga kenan ko?" Muryarsa tana rawa ya ce, "A'a Abu, wallahi na shiga wanka ne. Ko ma menene, na baka nan da minti 5 ka zo ka same ni gida, ina son ganin ka." Bai ko samu ya ce to ba nan Abu ya tsinke wayar saboda fushi. Gaban Khalil ne ya ci gaba da dukan uku uku ya ce, "Na shiga uku, tabbas abin da nake gudu shi zai faru." Daukar key ɗin motarsa ya yi cikin sauri ya fice ya bar gidan. Lokacin da ya isa a falo ya samu Ummu da Abu gabaki ɗayansu fuskokinsu babu alamar wasa, balle ya sa ganin Annuri. Sallama ma da ya da ƙyar suka iya amsa masa, ita ma don ta zama dole ne. Daga ƙasa ya zauna saman kafet cikin sanyin jiki ya ce, "Abu, ina kwana?" Banzaye da shi bai ko kalle shi ba, nan ya juya tun kan ya gaishe da Ummu ta ɗaga masa hannu ta ce, "Ba na buƙatar gaisuwarka." Shiru Khalil ya gabansa yana mai ci gaba da faɗuwa. Abu ne cikin ɗaga murya ya ce, "Khalil, wallahi ka bani kunya, ban taɓa tunanin haka daga gare ka ba. Yanzu a ce ɗana na ciki na ne ya aikata wannan aika-aikar, wai ka auri ɗiyar mutane saboda kawai wani ƙuduri naka, ƙudurin ma na banza da wofi, tunda shi Anwar taimakon ka yayi ba cutar da kai yayi ba. Wallahi samun aboki kamar Anwar a wannan lokacin sai an tona. Amma kai da yake shashasha ne kai, baka san inda yake maka ciwo ba, ka je ka rama alkhairi da mugunta.
A ce wanda abokinka yake so, ka je ka haɗa soyayyar ƙarya da wani har ka aure ta, sannan ka wulaƙanta ta. To yanzu wa gari ya waya, wallahi lokacin da Anwar da mahaifin yarinyar nan suka zo suka same ni da maganar, ban yadda ba, sai da na je na gane wa idanuna abun kunya da takaicin da ka aikata. Yanzu gashi nan ka tozarta ni, ka ja min abun kunya, ka ɓata min suna, yanzu na buge da jin kunyar jama'a. Dago idanuwansa yayi da suka yi jawur ya kalli Abu, muryarsa still tana rawa ya ce, "Don Allah Abu, ka yi haƙuri, ka yafe mun, wallahi sharrin shaiɗan ne." Ummu ce ta kalle shi cikin ɗaga murya ta ce, "Dalla rufe wa mutane baki, wannan ai zancen banza ne, sai mutum ya zauna ya abu sai ya ce wai sharrin shaiɗan ne. Wallahi ka dai ji kunya kuma ka tozarta mu, ka kyauta abin da kai. Ai barni da shi, wallahi kwata-kwata ban ga amfanin wannan aikin nashi ba a matsayinsa na lauya. Amma yake ɗaure ma ƙarya gindi, hakan da ya yi ya nuna min a banza nake ɓata kuɗina na kai shi ya karanci law, ashe ba tsakani ga Allah yake aikin ba. To bari ka ji, da rana irin ta yau ni mahaifinka na ce kar ka kuskuren ƙara ganin ka kaje aiki. Wannan aikin da kake taƙama da shi ka bar shi kenan har abada, dan bai dace da azzalumi kamar ka ba." Matsawa ya saitin kafa Abu tare da fashewa da kuka ce, "Don Allah Abu, ka haƙuri, wallahi na tuba na daina." Janye kafarsa Abu ya ce, "Kar ma ka daina, amma wallahi in dai har ni ubanka ne to dole ka bar aikin nan. In dai ka ƙara takawa kotu da sunan aiki, to Allah ya isa ban yafe maka ba. Don kwata-kwata baka cancanta a kira ka da lauya ba. Ashe duk burgar da nake yi cikin gari mutane suna kallo na da mahaifin azzalumi ne ban sani ba. Don haka cikin satin nan za mu tattara mu koma can garinmu Kaduna mu zauna, tun da dama aikin ne ya kawo mu, kuma shi gashi nan aikin baka bi da shi ta yadda ya kamata ba. Don haka transfer zan nema, kai kuma in duba abin da ya dace da kai in liƙa maka, tun da kai baka san ya kamata ba." Ummu ce ta ce, "Tabbas wannan hukuncin yayi Alhaji. Dama ni ma tunanin yadda za a yi in ci gaba da fita cikin garin nan nake yi don abin da ya aikata." Hankalin Khalil ba ƙaramin tashi yayi ba, ci gaba da kuka, hawaye shaɓe-shaɓe kamar mace. Yana roƙon iyayensa da sunan su yi haƙuri, amma suka turza ƙasa suka ce su ba su san wannan labarin ba. Abu ne ya ce, "Yanzu ba sai an jima ba, ku je da su Ado mai gadi ku kwashe wa Zainab duk kayan da ta zo da shi, kuma yar mata gidan iyayenta." Ci gaba ya da kukansa ya ce, "Don Allah Abu, kar ka yi min haka." Tsawa Ummu ta buga masa ta ce, "Baka ji abin da aka ce maka bane ba? Ai dama duk tsuntsun da ya ja ruwa, wallahi shi ruwa kan doka. Don haka ko me ya faru, kar ka yi kuka da kowa sai da kanka. Wallahi awa ɗaya muka baka ka je ka kwashe wa Zainab duka kayanta da ta zo da su." Ba shiri Khalil ya miƙe ya fita yana sharar hawaye kamar mace. Mutane ya samu sosai aka haɗa mazi duka kayanta aka sa a motocin da Abu ya turo a kwashe mata. Bai bar ko tsinke nata ba, don duk abin da ya san mallakinta ne sai da ya haɗa mata. Bayan sun gama, kiran Abu a waya ya shaida masa, nan Abu ya ce masa ya wuce da kayan gidansu Zainab, gashi nan zuwa. Faɗa ma masu motar inda za su kai kayan yayi, nan ya wuce gaba suna bin bayan motarsa har suka isa gidansu Zainab daidai lokacin Abu da Ummu suka iso. Mai gadi hangame musu gate yayi suka shiga inda aka tanada don faka motoci, suka je suka tsaya a waje. Wanda suka fito daga cikin motar, Khalil tsaye sai da Ummu ta wurga masa harara ta ce, "Ba za ka zo mu je bane ko me?" Sannan ya bi bayan su kamar wanda kwai ya fashe masa a ciki. Masu sauraro, bari mu kwana a nan sai a dakaci zuwan shiri na gaba. Kafin nan nake cewa assalamu alaikum.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin Zuciya na YouTube. Muradin Zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a.